Alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Alhamdulillah, za mu zo mu have wani very important discussion. Tattaunawa mukabala tsakanin maluma guda biyu. Na farko akwai malamin da ake kira Malam Abu Muhammad, malami ne ta ɓangaren Shi'a. Sannan akwai kuma Malam Salis wato Ibrahim, shi kuma malami ne ta ɓangaren Ahlus Sunna wal Jama'a. Wannan topic ya gano Yazid da Mu'awiya. Shi Mu'awiya kowa sani sahabin manzan Allah ne, sannan kuma akwai tarihin shi a rubuce. Sa'an nan kuma Yazidun kuma da yake ga wato Mu'awiya sahabin manzan Allah. To akwai waɗanda suka ce wai soyayyen Yazidin da kuma Mu'awiyan wai akida ne wanda yake ya dace, aikin alkhairi ne kuma wato na sunna ne. Shin wannan akida ka so Mu'awiya da kuma Yazid akida ne na sunna, ko kuma ya ce ya dace, akwai wani aikin lada cikin nuna musu soyayya? To wanga maluma sun disagree to some extent, sun disagree kan wannan wato wannan topic, sun yi magana ɗaya bayan ɗaya. Domin shi Yazid da kaji sunan shi, she ka tuna da tarihin da ya shiga tsakanin shi da jikan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wato Hussein, Imam Hussein. Zamanin Yazid aka cire kan shi, aka kashe shi. Wasu suka ce wai Yazidin shi ya ba da umarni a je a kashe jikan manzan Allah. Wannan kawai mutanen suka ji shi jikinsu ya zafi, sai suna kan kamar Yazidin nan mutumin banza ne. Wasu kuma suka ce a'a, wai tarihin nan ba yi ma Yazid adalci ba, wai shi yasa ake ga munin wato role da ya play. Zai ma bayin Allah ga sallama ɗaya bayan ɗaya, daga nan mun ci gaba da tattaunawa. Na farko Malam Abu Muhammad, ina ce maka salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu, Mr. Fuad.
Ya kake, ya kuma family?
Alhamdulillah, lafiya kalau, masha Allah.
Mun gode. Na biyu kuma Malam Salisu, kai kuma muna maka sallama na musulunci, muna ce salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Alaikum salam.
Malam Salisu, muryan kanga kaman wani fargaba na so ya shigo ciki. Amsa sallaman da ka yi haƙuri. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah Mustafa, da fatan an wuni lafiya.
Alhamdulillah, na fata iyali na lafiya, kowa lafiya.
Awa Allah, alhamdulillah, alhamdulillah.
To ba da bata lokaci ba, wato son Yazid da Mu'awiya akidar ne na sunna ne kuma ya dace, alkhairi ne. Kai ka ce eh, akidar sunna ne. Shi kuma Malam Abu Muhammad ya ce wai wannan bai dace ba, more especially Yazid. Amma shi zai yi maganan shi, yana da minti 5 ya yi magana, in ya sauke ka kuma kayan magana minti 5. Bismillah, Malam Abu Muhammad.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. أما بعد, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Za mu tattauna ne ni da ɗan uwa Malam Salisu Takai akan cewa soyayyar Mu'awiya da Yazidu aƙida ce ta Ahlus Sunna, wadda mu kuma Shi'a da sauran dukkan musulmi ma sai muka ƙalubalance su akan wannan, saboda cewa mutum yana son Yazidu ko yana son Mu'awiya to tamkar martani ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kuma Imamu Ali, saboda irin nusus daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda suka yi wurudi kan Mu'awiya. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi magana akan Mu'awiya. Daga ciki akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa, yake cewa Allahumma rkashuma fil fitnati raqsan, Allahumma da'ahuma fin nari da'a. Allah ta'ala ka dilmiya Mu'awiya da Abul As Kamar yadda ya zo a cikin Tabari, cewa Allah ka dilmiya su a cikin fitina, ka kuma bar su a cikin wuta bari, ma'ana ka ƙyale su a cikin wuta. Wannan me ya faru? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana zaune da shi da sahabbansa, kawai sai suka taho suna gada, wannan ya faɗa, wannan ya ansa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya musu wannan addu'a din. Sannan shi wannan Muawiya, Imam Ali alaihi salam ya kira shi da suna shaidani. To mutum ya ce a ƙidansa ne son shaiɗan, wato wannan abin zai ba da mamaki. Kamar yadda zo a cikin Nahjul Balaga, wato a safha ta 404, Imam Ali alaihi salam ya kira Muawiya da shaiɗan. Sa'an nan kuma du ya kuma kiransa da shaiɗan a cikin wata kuɗubansa, ita ma dai har yanzu a cikin Nahjul Balaga ɗin, wuri biyu kenan. Kamar yadda na faɗa, saboda babu lokacin zuwan nan, kamar muƙaddima ne, zan kawo su ɗaya bayan ɗaya, kuma in an buƙaci turowa ma za a turo su duka insha Allah. To wannan ta ɓangaren Mu'awiya kenan, wadda Mu'awiyan nan Imam Ali alaihi salam ya kira shi da aduwi, maƙiyina, maƙiyin wato Imam Ali ne, kamar yadda ya zo shi a cikin Tarikul Kulafa na Imam Suyuti. To manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kuma ya faɗa ga Imamu Ali cewa ai qatalallahu man qatalaka, Allah ta'ala ya la'anci wanda ya yaƙe ka, wa ada man adaka, kuma Allah yana adawa, yana ƙiyayya da duk wanda ya ƙiyayya da kai. Sai ga Muawiya kuma Imam Ali, wato Muawiya ya yaƙi Imamu Ali kuma ya yi adawa da Imamu Ali. To wannan ta ɓangaren nan kenan. Ban ga abin so ga wannan mutumin a ce Allah ta'ala yana gaba da mutum, annabi na gaba da mutum, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan ayan ake cewa fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Sai kila ya rasulullah, man ashabun nar, su waye ne ma'abuta wuta? Kala man qatala aliyan ba'adi, duk wanda ya kyala bayana to wannan dan wuta ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ɓangaren kenan. Sai mu dawo ɓangaren Yazid. Ban san me mutum zai ce akan Yazidu ba har ya ce wai yana san wai aqidansa ne son Yazidu. Saboda Yazidun nan bayan ya kashe jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, akwai malaman tarihin da suka ce shi ya haɗa baki ma aka ba wa Imam Hassan guba, shi ya kashe shi. Wasu malaman tarihin kuma suka ce babansa ne Muawiya. To mutum ya ce wanda ya kashe sibɗi Rasulullah, ya kashe ko kuma sibɗai Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam guda biyun nan, a ce mutum ya ce aqidansa ne son su, to kaga abin akwai matsala. Sannan ban san me Yazidu ya burge Ahlus sunna ba, idan ma ba su kishin sa saboda ya kashe jikan annabi, masu kishin jikan annabi, to ya kamata su yi kishin sa ta yanda ya sanya aka kashe sahabbai sama da 700 a cikin Madina. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'anci wanda ya halasta Madina, amma Yazidu ya ce ya halasta musu Madina kwana 3. Sannan bayan kashe sahabban nan shi ya ƙara sauran Badarawa, sannan shi yasa aka yi wa matansu fyaɗe, kamar da shi ma zai biyo insha Allah gashi nan a cikin littattafan tarihi. Sannan Yazidun nan shi mutum ne wanda rajulan yankihul ummahati wal banat, yana auren mata wato iyaye kuma ya auri 'ya'ya, wala akawati, ya kuma haɗa matan wanda Allah ta'ala ya hana haɗa, wa anta jima'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf, sai ya haɗa diya aura. Kuma wa yashrabul khamra, ya mashayin giya ne, wa ya da'us salat, kuma bayi sallah.
Lokacin ka kai, domin na ga kaman abin ya yi zafi sosai, abin da kake fitowa da su suna da nauyi, amma na san dan wanka Malam Salisu yana da abin da shi kuma zai faɗi. Malam Salisu, kana da minti 5 on Cable FM, bismillah.
To alhamdulillah, inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Musa Fuad. Kamar inda yake aƙida ta dukkanin musulmi kuma yare na Alƙur'ani cewa musulmi wal mu'minuna wal mu'minati ba'dhum awliya'u ba'd, mu'minai tsakanin su abun soyayyar juna ne. Kana jina? Saboda haka da shaidar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Sayyidina Muawiya bawan Allah ne, musulmi ne.
Haka ban ga abin aibu dan na so shi ba. Nassi ya zo ƙarar a cikin littafin su Biharul Anwar da Kashful Gumma, inda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake kalli Sayyidina Hassan, Allah ya ƙara masa yadda, sai ya ce inna ibni haza sayyidu, ice wannan ɗanawa shugaba ne, wala Allahu an yusliha bihi bayna fi'atayn min al-muslimina azimatayn. Da sannu Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya zama sulhu tsakanin runduna ta musulmai guda biyu. Kaga ɗaya rundunar ya ce rundunar Muawiya, ɗaya rundunar ya ce rundunar wa Sayyidina Hassan. Kaga da shaidar bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama Muawiya musulmi ne, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya ba da labarin abin da zai faru na rikicin fi'atul bagiya. Annabi Allah ya labarta masa ne, ya labarta wa al'umma wani abu na gaibu da zai faru bayan wafatinsa. To ko bayan wafatin nasa har ta kai har a wannan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kiran Muawiya da cewa rundunar musulmai. Kare shaidar bakin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Sayyidina Muawiya musulmi ne. Da haka ni ko idan zan yi biyayya ga aya Alqur'ani, tunda Allah ya tabbatar da cewa musulmai ƴan uwan masoyan ƴan uwansu ne musulmai, to da wani dalili zan ƙi shi, tunda a bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa Muawiya musulmi ne? Da wani dalili? A'a, zan rabu da ayar Alqur'ani ne na kama ra'ayin wani? Ba zai yiwu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya tabbatar mana musulmi ne, da haka ni kuma nake son sa a matsayin na ɗan uwana musulmi. Sannan ya ƙara zuwa a bakin Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yadda, da kansa ya tabbatar da cewa Sayyidina Muawiya musulmi ne. Ya kawo magana akan Nahjul Balaga. A cikin Nahjul Balaga din zan mai hujja. Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yadda, bayan an gama Siffin, yaƙin da aka yi tsakanin Sayyidina Muawiya da Sayyidina Ali, wanda yake magana cewa ai an ce duk wanda iya yaƙi Sayyidina Ali kafiri ne ko munafiki ne, kamar inda yake faɗa. To Sayyidina Ali bayan gama yaƙin ga abin da yake cewa da mutane da Amsar, ya ce wa zahir, abin da yake zahiri, ya ce anna rabbana wahid, ya ce Allah mu guda ɗaya ne, wa nabiyina wahidun, annabin mu guda ɗaya ne, wa da'awatuna fil islam wahid, haka da'awar mu a musulunci ɗaya ce, la nastaziduhum fil iman, ya ce ba imani fa za mu ƙara musu ba, wala nastaziduhum fil imani billahi, ba wani abu za mu ƙara musu da imani da Allah ba, wata siddiqu bi rasuli sallallahu alaihi wa alihi, haka ba wani abu za mu ƙara musu na gaskatawa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba. Menene ya kawo saɓanin? Sai yake cewa al'amru wahid, ya ce abin da ya kawo saɓanin guda ɗaya ya ce maktalafna fihi min dami Uthman, abin da ya kawo saɓanin kurin magana ce ta kashe Sayyidina Usman da aka yi. Tunda ka san abin da ya kawo saɓanin gaba ɗaya shine lokacin da aka kashe Sayyidina Usman, an yi wa Sayyidina Ali mubaya'a. Da aka yi Sayyidina Ali mubaya'a, sai ta kai ta kawo duk waɗanda suka kashe Sayyidina Usman ko sun koma ƙarƙashin Sayyidina Ali. Mu'awiya ce ba zan maka mubaya'a ba sai ka fara hukunta da suka yi Sayyidina Usman. Sayyidina Ali bai fito da su ba. To wannan ta kai ta kawo har aka yi wannan yaƙin. To kaga har aka yi wannan yaƙin aka gama, shi yaƙin da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wanda zai yaƙe shi sai wanda yake kafiri. To ga Sayyidina Ali da kansa, Allah ya ƙara masa yadda, ina faɗan cewa Allah ɗin su guda ɗaya, manzon Allah su guda ɗaya, kuma addinin musulunci suke yi wa aiki su gaba ɗayan su. Addinin musulunci suke wa aiki su gaba ɗayan su. Kaga shaida daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka idan annabin ake bi ba siyasar addini ba, to a zo a wa Annabi biyayya. Idan kuma Sayyidina Ali shi an yadda imamin ne ko muka kamar maganar Annabi, a zo a yi wa Sayyidina Ali biyayya, domin shi tabbatar da cewa wa Muawiya musulmi ne.
Minti 5 ka kai, mun gode maka. Kuna sauraron mon Kibla FM, suna na Fuad Umar. Wannan wato tattaunawa tsakanin Malam Abu Muhammad da kuma Malam Salisu Ibrahim. Malam Abu Muhammad, ka yi magana minti 5, bismillah.
To masha Allah, alhamdulillah. Mr. Fuad, kamar yadda na kawo maka tunda na fara Imam Ali alaihi salam, da na fara kawo maganansa, ya ambaci sunan Muawiya, ya ce Muawiya shaidani ne. Ya ce wa qadar araftu anna Muawiyata Kataba ilaika yastanzilu lubbaka wa yastafillu garbaka. Yace fahadarhu fa inna ma huwa shaytanu ya'ti al-mar'a min bayni yadayhi wa min khalfihi wa an yaminihi wa an shimalihi limi liyaqtahima gaflaka. To tun da shi kuma Malam Salisu ya fara magana, ban ga ya kamun wani nassi sarihi da ya ce Mu'awiya ne kaza ba. Yanzu misali da ya kawo cewa al-awliya'u ba'duhum ba'du al-mu'minuna ba'duhum awliya'u ba'din, mu'minai yan uwan juna ne. To wa ya gaya masa cewa ya kawo mana wani nassi daga Annabi da ya ce Mu'awiya mumini ne? Ko wannan ayan ya kama wani malami mufassiri guda ɗaya daga cikin mufassirun gaba ɗayansu na duniya wanda ya ce Mu'awiya ne.
Na muna jin ka. A gyara sayuwa Malabu Muhammad, wai ina son a magana ɗaya kawai inda aka ce wai Mu'awiya ga matsayin shi ko rankin shi. Malabu Muhammad ya samu break cikin networking shi, ya stabilize ASAP ya yi sauran maganan shi. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Kan wannan site akwai shirye-shirye mu kala-kala, akwai nambobin mu da ake daukawa a kiran mu duk lokacin da muke shirye muka buɗe phone lines. In kana da wani contribution, you welcome, ka kira ka zo ka tofa albarkacin bakinka. Amma ku tuna, Kibla FM ba zuwa gaya, Kibla FM ba shigowa gaya, Kibla FM ba a kira gaya. Kuma gonan Fuad Umar ba shigowa shi an sa takalmin ƙarfi. In ba haka ba kaya ya sauke ka. Hullan ƙarfe kuma ya kamata ka sa, don ana adarin kusa cikin gonar Fuad Umar. Da Malam Abu Muhammad shi muke jira ya zo ya karkare sauran maganan shi. Sauran mishi about 3 minutes da zai yi magana, mu koma wurin Malam Salis Ibrahim, shi kuma ya yi magana. Wato ba jan baya, za a fito da maganan nan ne black and white, hujja bayan hujja. Malam Abu Muhammad wai magana ƙwaya ɗaya yake nema, inda aka yi zancen Mu'awiya aka ce mumini ne. Kuma wannan ba shakka ina ga kama Malam Salisu ya kawo wannan, ya kawo. Domin bai yiwa haka a ce wai sahabi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ana neman wai wurin da aka ce mumini ne kuma ce wai ba za samu ba. Domin sabon manzan Allah dai, wato suna da strong ya zo wurin imaninsu. Kuma an ce criterion kuma da ake gane mumini kenan. Sa ban gane menene Malam Abu Muhammad yake buƙata ba. I don't understand, amma shi ya sa abin da yake buƙata. To ba mu san abin da ke samun networking Malam Abu Muhammad ba. Mun ta ƙoƙari mu sake shigo da shi, to no avail. To no avail. Ya kamata ya ƙoƙari inda creditin shi ya kare ne, maza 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 ya tura sabon credit ya sa cikin wayan shi. Inda networking shi ne kuma inda yake yi bai da kyau, ya kamata ya move quickly to wani stable location inda yake yana magana za a ji shi clearly. Duka ya kamata ya make move, kar ya saura wuri ɗaya yana ta fata ya samu wani luck. In ba haka ba, da Malam Salisu ta kai ya soma sassakewa, duniya za ce Malam Abu Muhammad ya gudu. Duniya haka za su conclude, sun ce ya gudu, domin inda abin ya kai nan ya san za soma wuta, shi yasa ya kawo haka haka. Ni kuma ba zan so a yi mishi iri wannan wato zato ba, ba zan so haka ba. Shi yasa muke fata maza maza ya gyara abin magana shi. Nan zuwa minti 1 2 in ba mu ji shi ba, to mun koma wurin Malam Salisu mu ci gaba da wannan tattaunawar mu, domin shirin nan duka awa ɗaya ne, one hour ne muka yi alkawali. Ba za mu doki wannan one hour kuma duka muna jira one party ba. We can't do that.
Shi yasa in dai matsalar network shi ne, yana beyond abin da za mu yi mu helping shi out. Shi ya kamata ya make one or two moves, ya stabilize wannan networking nan, ya samu clarity. In dai bai yi haka ba, we move on. Mun move on. Wannan very important topic ne. Very important topic. Zan koma wurin Malam wato Salisu. Malam Salisu, a kafin shi Malam Abu Muhammad ya samu matsalar network, ya ce wai ka kawo wuri ɗaya inda aka ambace sunan Mu'awiya aka ce wai mumini ne, wai wuri ɗaya kawai. Wannan maganan nan na so ka duki minti 5 kai muna bayani, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Na da a karo na biyu, Mustapha Ad. To ai magana ai na riga kusan na dunkule ta a wancan bayanin nawa. Maganar Sayyidina Ali ko dai bai gamsu da ita ba ne ba, ko ita bata inganta ba. Tunda Sayyidina Ali abin da yake faɗa a kansu, rundunar tasu gaba ɗaya har da Muawiya, yake cewa la nastaziduhum fil imani billahi. Ba za mu ƙara musu wani abu na imani da Allah ba. Kaga kenan ya san yayi imani, mumini ne, yana da imani da Allah, ya da imani da Allah da manzon Allah. To wata kuma mufassiri yake nema wanda Sayyidina Ali ba an ce da Sayyidina Ali da Alqur'ani kamar tagwai ba ne ba, ba za su rawo su a gurin tafki. Wani mufassiri kuma yake nema bayan Sayyidina Ali? Ko dai magana ta sare a baka ce ba aikace ba, kamar da muke zargin su cewa daman dai soyayya Ahlul Bait ga yan Shi'a soyayya ce ta siyasa ba ta addini ba, domin soyayya Ahlul Bait soyayya su addini ne ba siyasa ba. Amma idan dai ya gamsu da wannan nasin da na kama na cikin Nahjul Balaga, kamar azi yayi me ya gafa hujja da Nahjul Balaga, a cikin dafin Nahjul Balaga na kamar Sayyidina Ali da kansa yake cewa ba za mu ƙara musu wani abu na imani ba, ko su ma ba za su ƙara mana ba.
Kibla FM.
To wani imani kuma yake da wani irin muminan taka yake na ta wuce shaida daga bakin Sayyidina Ali, wace kuma yake nema? Har ya ga mufassirin da wata Sayyidina Ali? A'a, ko dai idan dai abu ya saba wa ra'ayin Sayyidina Ali ma ajiye shi ake yi a gefe ne.
A abin da shi yake neman, akwai inda aka rubuta aka ce shi nan aka ce Muawiya mumini ne. Akwai wani sahabin da ya fadiwa ko inda aka rubuta haka? Abin da yake tambaya kenan.
Inda aka kawo sunansa aka ce shi mumini ne?
Eh.
To sabon Annabi sallama ai muminai ne. Muminai ne. Sannan kuma ni abin da nake tabbatar mu cewa ita wannan runduna ta Sayyidina Muawiya gaba ɗayan Sayyidina Ali tabbatar da cewa masu imani ne. Kuma yana daga a kuma shi an ware shi baya ciki shikenan. In yana ciki to gaba ɗayan sa ya ce musu ya imanin su da Allah iri ɗaya ne. Ba za su ƙara mana ba, ba za mu ƙara musu, zai bai gamsu da wannan ba. Idan kuma a'a ya da cewa fi'atul bagiya Sayyidina Muawiya baya ciki, to ka sai ajiye shi a gefe, sai a nemo su fi'atul bagiya. In kuma ya da yana cikin fi'atul bagiya, to lalle lalle yana cikin wannan masu imani da Allah din, imani na gaskiya, ba fa a bakina ba, magana Sayyidina Ali, Allah ƙara masa yadda.
Kaga abin da na fahimci Malam Abu Muhammad yana so ya faɗi ni. Kagan kamar Sayyidina Ali, wai akwai inda za a yi maka bayani karara kamar mumini ne. Muka duba Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Os, akwai wannan written. Wai na Muawiya kuma akwai shi haka nan ko dai babu?
Shi ne na tambaye shi, shi ke gaya masa cewa Sayyidina Ali baya cikin fi'atul bagiya, a cire shi a ciki? In dai har yana ciki shi haka ya Sayyidina Ali ya musu kuɗin goro gaba ɗaya, ya musu magana cewa imanin su ɗaya.
Na Sayyidina Abubakar, Ali, Osman, Umar, wai suna nan written inda aka kira sunansu aka yi wannan maganan nan, aka yi specific kansu.
To idan kana maganar Sayyidina Abubakar da Umar, ai su a gurin su kansu ba masu imani ba ne a gurin yan Shi'a. To na duk sahabban ma na Annabi, ba ma Muawiya ba ma Yazid, duk sahabban na Annabi a gurin sun yi ridda an banda mutum uku. Dukkanin sahabban ma sun yi ridda in banda Miqdad da Salman al-Farisi sai a Abu Zar, a gurin su duk sun yi ridda, ba wani masu imani masu a gurin su. Kwata kwata.
To Yazid, Yazid dan Muawiya, kaga tarihi ya nuna kamar an kashe jika manzo Allah Hussein, wato Imam Hussein, wato lokacin da shi Yazid yake mulki. Kuma akwai wani tarihin da ya nuna a ta kai na jikan manzo Allah An dibiya kan plate aka kawo ma Yazid. To wannan menene Yazid ya yi kake kaunan shi, kake son shi? Wani abu ne ya yi? Domin wanga mutane na gan kaman role da ya play wurin kashe jika manzo Allah nan, suna gan kaman shi ne suke judging shi da shi. Kai kuma kace kana son shi, kana kaunan Yazid. Wani abu ne, wani aikin kirki ya yi da kai kuma zaka doki ka ƙauna wannan, wato waɗanda suka ce wai bai dace ba mutum ka ce wai kana son Yazid a ganin su kuma wanda ya kashe jikan manzan Allah? Na Malam Salisu.
To ai Mustapha, Allah ya ƙara lafiya, na ji daɗin wannan tambaya taka. Domin Yazid shi ma musulmi ne. Domin da shaidar littafin su al-Ihtijaj na Tabarsi ya tabbatar da haka. Lokacin da wannan waƙi'a ta faru, bara ma ɗan dawo baya. Ita wannan waƙi'a da ta faru, babu wanda zai baka labarin ta ka gamsu fiye da wanda aka yi a gabansa. Haka ne ko ba haka bane?
Gaskiya ne.
Haka ne?
Haka ne.
To akwai ɗan Sayyidina Hussein, Allah ya ƙara masa yadda, Ali Zainal Abidin, a gaban su aka yi wannan waƙi'a. Da ya zo bayan an ga lokacin bai da lafiya ma haka ita yana shigowa gari sai mutane sai kuka suke yi, ɗan Shi'a. Ya ce waɗannan fa da suke kuka ba wanda ya kashe min mahaifi sai su. Waɗannan ɗin da suke kuka ba wanda ya kashe mana mahaifi in ban da su. Ta kai ta kawo, Yazid ya turo aka tafi da Ali Zainul Abidin da sauran mataye Ahlul Baiti. Aka soke shi a fada, yana zuwa sai ya soke su a masallaci. Ya soke su a masallaci, sai yake ce masa, Yazid yake cewa da Ali Zainul Abidin, tashi kai wa mutane bayanin yadda aka yi wannan waƙi'a ta faru. Yi wa mutane bayanin yadda wannan waƙi'a ta faru. Ya tashi yana yin jawabi, yana yin jawabi, sai lokacin sallah ya, sai Yazid ya ce da mai kiran sallah ya tashi ya kirawo sallah. Iya nan a cikin littafin al-Ihtijaj da Tabarsi, ta yi kai kira sallah. Zan dan mu da mu baya kaɗan. Farko yana zuwa ya ce ya hau mun bari ya yi jawabi. To lokacin kiran sallah yayi, sai yake sai mai kiran sallah ya sallah, sai Sayyidina Ali Zainul Abidin sai ya zauna. Aka ce Allahu akbar, Allahu akbar, sai ya zauna. Sai Zainul Abidin cewa ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Aka kira wannan sallah, aka gama abin da za a yi. Sai Yazid yake cewa da Ali Zainul Abidin, Allah ya tsine wa Ibn Marjana, wallahi ba ni na umarce shi ya kashe ka ba, inji Yazid. Ya gaya wa Ali Zainul Abidin wannan magana, wani a gaban sauran waƙi'a ta faru, ya ce wallahi ba ni ce kashe maka mahaifinka ba. Kuma akwai shaida da dama tabbatar da altafansa na 'yan Shi'a. Mu koma cikin Almilhatul Husainiya, littafin su ne na 'yan Shi'a, littafin ana ce masa Almilhatul Husainiya.
Malam Salisu, ina ce kana bani wani amsa daban. Abinda na tambaye ka shine direct. Na ce ka nuna muna wani, kaga wasu suka ce wai ba mutumin kirki ba ne, bai yin kirki shi Yazid, wai sai sa ba su kaunan shi, kuma a ganin su shi ya kashe jikan manzan Allah. Sai na ce kai kuma yanzu ga in zaka ƙauna wannan mutanen, nuna muna wani aikin kirki Yazid ya yi. Shi ka ce ya yi taba yin kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Sai ka doki ka ƙauna wani aikin kirki za ka doki ka ƙauna, ka nuna kamar mutumin kirki ne kuma ya aikata kirkin da shi Yazid dan Muawiya. Bismillah, Kibla FM.
Yawwa, abu na farko da yasa nake ƙaunarsa, kana ji, kasancewarsa musulmi. Abu na biyu kuma aikin alkhairi da yayi. Bayan wannan waƙi'a ta riga ta faru, Yazid da kansa ya ba su ja'iza su sai na Ali Zainal Abidin, ya sa aka ɗauke su da su da ragowar matan nan, ya sa aka mai da su Madina. Wannan aikin alkhairi ne kuma aikin alkhairi ba ne? Wanda fa shi Ali Zainal Abidin shi ake tunanin shine imami na wannan lokacin, domin idan ka cire Sayyidina Ali a lissafin yan Shi'a, Sayyidina Ali, Sayyidina Hassan, Sayyidina Husaini, sai Zainal Abidin shine imami na huɗu. Shi ne ake tunanin zai zama imami, ko ce ba ma ake a lissafin yan Shi'a shine imamin su. To gashi a fadar Yazid. Yazid ya ce wallahi na kashe maka mahaifinka ba, yasa ya ba su ja'iza, ya ba su tsaro, yasa aka ɗauke su da mata da shi, yasa aka raka su har Madina.
Sai sa kafin wannan eventin nan yana da broad tarihi. Gwada muna, ka gani batun inda aka kashe Sayyidina Hussein da sauransu na wurin nan akwai gadama daban-daban tsakanin Wato mutane ya zo ya gano wannan tarihin nan. Amma zaman shi na shugaba, shi Yazid, wani alkhairi ya yi, wani aikin kirki ya yi, nuna gashi na man kace mini ya bar an escort wasu sun koma back to Madina, wannan nan bai qualify wannan ya shiga cikin 'yan sandan. Ina neman wani abu ne da yake gashi nan as a leader, a wato shugaba wanda ke a wato kan mulkin nan, ga yanda ya yi aikin kirkin da ya yi, adalcin da yake yi, those things. Ina so ka kwata da hankalinka ka fito da bayanin nan, Malam Salisu on Cable FM.
Da gaskiya ni a Mr. Mu'awiya,
Mr. Mu'awiya now, kuna ji wuta wuta.
Duk ban wani tarihi cikakke na Sayyidina Yazid ba. Eh.
Ba ka koya tarihin shi da kyau ba.
Ban kan cikakken tarihi, ban kanta wani cikakken tarihi na Yazid ba. Amma dai abin da na sani ne, abin da na duba shine, abin da na sani shine abin da na duba kasancewarsa musulmai. Me yake tabbatar da shaidar musulmi? Shi na faɗa maka a ɗazu da ya zo ma har umarni a zo a kiran sallah.
Wannan amsar ka ce kasancewar shi musulmi, ai wannan nan ba shi cikin amsar nan. Ba shi cikin amsar nan.
A'a, to ai ni duk yanzu zo ce maka ga abubuwan da yayi a mulkin sa, shi kake so a fito maka na abin kirki ko abin alkhairi, ce wallahi ban kanta littafin
domin A yanzu haka zaka ce, in haka zaka ce, in haka zaka tambaya Malam Salisu, an ce mutumin kirki ne, don Allah ka gwada muna irin aikin kirkin da yake yi. Shi mutum ya zai ce maka a musulmi ne kawai shi yasa mutumin kirki ne. Abba, ka san bai amsa tambayan ba, ka san bai amsa ba. Ya kamata ya ba da amsan me yanda ya zama mutumin kirki. Mutumin kirki kuma kafin ka zama mutumin kirki, shaida aikin kirki. She ya zo ya lissafa aikin kirkin nan, she ga kai kuma ka ce mutumin kirki ne, amma ba ka lissafa aikin kirkin da mai shin yi ba. Kaga waɗanda suka ce wa ba mutumin kirki nan ba sun ce a bisa kan me kake sai kake wannan magana. Wuta fa on Kibla FM, Fuad Umar kuke saulara, kuma Malam Salisu na tare da mu. Na'am.
Yanzu Mustapha Fuad, aikin da ya wannan ba aikin kirki ba ne ba? Yan Shi'a ba sun ce fa neman su ake za a kashe su, su a Ahlul Bait. Sannan gashi a cikin fadar Yazidin iri-iri wanda ake ganto ja'iza din ma da ya ba Wannan aikin alkhairi ne.
Ba wannan aikin kirkin nan. A Malam Salisu, Malam Salisu, Malam Salisu, bari in baka, bari ina kawo ka, bari in baka labari, in maka wani example yanzu nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in an ce adili ne, ba mu ya mu zo mu gaba mutane domin ya zama ba annabi kawai ne sai ya zama adili. Za mu gwada musu irin adalcin da ya yi practical. Ka gane ko? Ba za mu zo mu ce a ka ba wani wanda yake ba musulmi ya ce maka kamar ka ce manzo Allah adili ne, shi ya ce na hujjanka, shi ka ce annabin Allah ne, shi ka saya wurin nan. Kai da kanka ka san kaman ba za ka convince wannan mutumin nan da wannan amsa ba. Yanda za ka yi ne, za ka zo ka ba da tarihin manzo Allah, ka nuna adalcin da ya yi, gashi nan practical ya yi wannan abin nan, wanda ko musulmi ko wanda ba musulmi ba da ya ji ya san ba shakka fiyayyen halittar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam adili ne. Yanda ya kamata ka amsa tambayar na kenan. Gyara sayuwanka, Malam Salisu. Wuta, gyara sayuwanka ka kawo amsa.
Wuta, wuta ko?
Wuta, wuta.
To ai Mustapha, na faɗa maka a cewa ni ban karanta tarihinsa da yanayin tsarin mulkinsa.
A baka ka bani wannan amsa nan, kai ka san Kibla FM ba a zuwa gaya. Yanzu ka zo kuma ka zo ka ce wa karanta tarihin mai shi da kyau ba.
Ba a ban karanta ba. A to ai ba zan zama dan Shi'a ba ni. Ka san su ne ko ya za su iya kare kansu da ƙarya, ni kuma a'a, ba haka nake ba. Ni ina wa addini aiki ne da a aikace, ba wai ana kare ƙarya ba. Gaskiya ban karanta tsarin tarihin mulkinsa ba. Dan da na karanta kan zan iya kawo maka, amma a iya bi na ma bashi gobe a cikin group ma zan iya dan bincike na sai na kawo maka irin waɗannan abubuwa. Amma dai gaskiya a yanzu ban karanta ba ko ba zan yi ƙarya ba.
Na gode maka, ina so ina so
Amma a cikin abin alkhairi da nake jingina masa, karramawa da yawa iyalan gidan manzon Allah, shi a ga wannan aikin kirki a guri na ne.
Eh, inda ka ce wai mutum ka zama musulmi kawai shine ai a kai mutumin kirki ne, imana duk duniya musulmi ba mutumin banza o. Duk duniya. Ka gani?
Ai kasancewar mutum musulmi,
A Ce ta na ce inda wannan amsan nan shi kenan duk duniya ba mutumin banza ke da cikin musulmai almost 2 billion da ba mutumin banza.
Ba shi yake nuna A'a, Kasancewa mutum ai akwai musulmi mai sabo, akwai musulmi mai sabo.
Ce ta na ce kai specific.
Kuma akwai saɓon da baya fitar shi daga cikin musulunci.
Ce ta na ce kai specific, kaga nan in kai specific ka amsa kenan.
Kana ji a Mustapha?
Na'am.
Shi yasa na ce maka ai ana iya sa musulmi mai sabo. Ka idan saban nasu ya fitar shi daga musulunci, ka dole musulmi ne.
Gaskiya ne. Eh, amma aikin kirki aka faɗi.
In dai aiki ya fitar shi daga musuluncin ba.
Aikin kirki dai ba ba aka ce maka aka ce yanzu ga yanzu na aka zo ma Najeriya, wani zo ce wai President Bola Ahmed Tinubu mutumin kirki ne.
Eh?
She ka tambaye mai shi ya zama mutumin kirki, shi ne shugaban ƙasar Najeriya. Ya amsa tambayan? Bai amsa ba, bai amsa ba.
Ai yasa na faɗa ma gaskiya ai amsa ba.
Bai amsa ba.
Bai amsa ba.
Ka gani, ya kamata lissafa aiki.
Amma shi yasa nace maka tun farko ai
Shi yasa ni yanzu nan ina son ka koma ka je ka buɗe littafin, ka karanta littafin da kyau na tarihin nan, sannan ka zo muna tambayan ka kuma kana ba mu amsar na yadda ya kamata. Ka gane?
Eh, to ai shi na gaya maka menene ainihin maudu'in namu tattaunawa shine mu aqidan mu ce son su. Me dalilin su gare su? Kasancewar su musulmai. Kaga shine wannan ainihin maudu'in. Dan ana samun musulmai masu sabo, domin hatta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da kurakurai irin nasu, domin su dukkan su adalai ne amma ba ma'asumai ba ne ba.
Gaskiya ne.
Duk sahabban Annabi ba wanda zaka ce ba ga wani guda ɗaya wanda yake bai taɓa yin wani aiki na kuskure ba. Ko aikin kuskuren su ba shi yake nuna cewa su ba musulmai ba ne ba. Ko da ka gani yanzu misali aka yi magana aka ce menene dalilin ka cewa kana son wani, nace kasance wasu musulmai. Wannan Qur'ani ya nassanta mana cewa musulmai muminai yan uwan juna ne, a masoya juna ne.
Malam Salisu, Malam Salisu, ka ba kai da kanka ka ba kanka technical knockout.
Na'am.
Ka gane ko? A ka ba kanka technical knockout. Ya kamata ka karanta tarihin nan. Domin ba za ka kai magana kan mutum ba ka karanta tarihin shi ba fa, bai yiwa. Ka gane? Domin an ce maka akidar son Yazid da Mu'awiya. She yanzu ga an zo inda aka ce ka lissafa aikin alkhairin da Yazid ya yi, she ka ce ba ka karanta wato tarihin shi ba, ba ka san wannan ba. To ka gan nan ga wurin nan ka ba kanka technical knockout. Ka zo Kibla FM gaya kenan a wannan ɓangare. Kuma ka san ba yi haka nan, ba shigowa gaya. Na'am.
Idan ka fahimce ni, ba ka zo ba, duk mutanen da suke magana akan cewa ba za a so Yazidi ba saboda menene? Kuma suna ganin cewa gurɓataccen tarihi ya tabbatar, sun tabbatar da cewa wai shi ne kashe Sayyidina Hussein. Shi yasa a nan ake gana cewa ba mutumin kirki ba ne ba. Sai ga shi littattafan yan Shi'a sama da guda biyar sun tabbatar da cewa wanda suka kashe Sayyidina Hussein su ne 'yan Shi'a.
Malam Salisu, Malam Salisu, har wa yau yanzu kaga ya kamata ka koma littafin da ka karanta tarihin shi da kyau.
Na'am.
Domin ban ce kaman baka ni yanzu ga bandoki wani stand kaman na so in ce kaman wanda suka ce ba mutumin kirki ba ne sun fi point, ko wanda suka ce mutumin kirki ne sun fi point. Ina so point na in za ji ana ji ne a auna. Kai yanzu nan baka kawo wani point kan aikin kirkin da ya yi ba. Ka gani ko guda baka bamu ba. To wannan na ce kaman ka zo gaya kan wannan ɓangaren nan. Ko ka ki so, ya kamata ka koma littafin nan ka buɗe, ya so ka zo ka buɗe muna bayani ɗaya bayan ɗaya kana ba da amsar na gaskiya. Wannan wuta on Cable FM yana so ya ƙone ka. Wuta na so ya ƙone ka.
Yanzu tambayar da zan maka, Mustapha.
Da ka ma wata maya.
Shi wancan Shi wancan aiki da Yazid yayi.
Za ka ma wata maya.
Shi ba shi ba aiki alkhairi bane?
Za ka ma wata maya. Ga wani kiran nan za a maka tambaya. Wuta on Cable FM. Malam Salisu gaskiya ya kamata ya gyara sayuwar shi, ya yi bayani ya domin ya ce bai san komi game da Yazid ba. To wannan wurin nan in baka san maganin mai shi da tarihin mai shi ba, ya za ka iya ka amsa wannan? Ka ce mutumin kirki ne, sha ka ce ka nuna aikin kirkin da ya ka ce baka sani ba. Wannan wurin na ce ka ba kanka technical knockout, ka zo Cable FM gaya kenan. Ba da irin wannan amsan nan, domin tun farko ka san kan waɗanda za su yi maganan nan. Shi yasa ya kamata da ka ba da amsan nan right away, ka ba da amsan nan. Gashi yanzu nan wani kira na kan line. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Alaikum Assalamu rahmatullahi, Brother Fuad, sunana Imamu Abba daga Qatar.
Mala Abba, sanda warhaka, ga kuma dan wanka yana kan line yana jinka kuma. Malam wato Salisu, bismillah.
Sheikh Salisu ta kai, ina gaishe ka, mutumina ne, ya gida, ya gwagwarmaya kuma?
Ah, yana shan zafi da yanzu nan, yanzu dai ya
Imamu Abba, alhamdulillah, alhamdulillah.
Da Masha Allah, Sheikh, na ce ai yau ka zo Kibla FM baka sako takalmin ƙarfe ba, dan Allah. Akwai listeners da yawa
suna ba tun yaushe
Wuta.
Tun yaushe ma da firgita shi wancan ya gudu.
To gan ko wai ya firgita ba Rabu Muhammad ya gudu.
Tun yaushe na firgita shi ma ya gudu.
Allah akbar.
Eh? Tun yaushe na firgita shi ma ya gudu.
Wato Sheikh ta kai, wata tambaya ce very simple Mr. Ford ya ma. Wata question ne Mr. Ford ya ma, ka ce baka ba da amsa ba. Ya ce ka faɗi abin kirki ƙwaya ɗaya tallin tal wanda Yazid ya wanda ka faɗi abin kirki ƙwaya ɗaya tallin tal wanda Yazid ya wa addinin musulunci a wannan lokacin. Gashi yanzu ba kawo amsa ba, Sheikh ta kai. To ka kenan idan ba mu samu wannan amsar ba, Za mu ƙara bujuro da questions ɗin.
Ina zuwa. To ina zuwa. Yanzu wannan aikin da yayi na ɗaukan iyalan gidan manzon Allah ya mai da su Madina, shi ba aiki ba ne na alkhairi?
Ya salam.
Eh, Sheikh, aiki da alkhairi, amma Sheikh, wannan a cikin wannan
Ina zuwa, ko dai sai a cikin al-ihtijaj na Dabarsi, al-ihtijaj na Dabarsi a ciki na 'yan Shi'a ne ko ba na Ahlus Sunna ba ne ba?
Haka ne, haka ne, Sheikh.
In ka da buƙata ma muna zan tuwo maka shi a yanzu.
Sheikh, na yadda da kai, na san na Sheikh, ai na yadda da kai dan da abin da ka faɗa, in da ka ce akwai, tabbas akwai. Amma Sheikh, yanzu bayan wannan aikin kuma sai wani aiki Na na'am, a matsayinsa na shugaba na shugaban wannan lokacin Yazidu.
Zan kawo maka ma. Ina zuwa,
Wannan da ya kamata koda ɗaya ne Malam Salisu ka bayar, koda ƙwaya ɗaya ya kamata ka bayar. Kibla FM ake nan ba zuwa gaya, ba shigowa Kibla FM gaya. Ƙwaya ɗaya daidai ya kamata ka bayar.
Brother Fuad, saboda abin da ke akwai wanda aka tambaya da me sai Abubakar ya taimaki addinin musulunci za a faɗa, da me sai Umar ya za a faɗa, da me sai Usman ya za a faɗa, da me sai Ali za a faɗa, da me sai Hassan ya za a faɗa. To amma aka ce shi Yazidu da me yayi, gashi har samun wannan amsar.
Malam Salisu Amayo amayo ko da ɗaya Duniya na salara amayo.
ne, alhamdulillah. Abin da nake so ka fahimta, Mustafa, Shi kansa farko abin da zaka duba shine menene shi kansa maudu'i da ake tattaunawa akai.
Wuta. Son Akidar son Yazid da Muawiya, mutane guda biyu ne.
Akan menene? Faɗa mu akan wani maudu'i ne.
Shikenan, to shine muka tambaya, muna so mu ji wani abu guda
Yawwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Imam Abba, kana ji? Shi Yazid ba musulmi ba ne?
Eh, Furkan, kawo ma Malam Salisu ruwa
Yazid musulmi ne ko ba musulmi ba?
A'a, ai
Tambayar da nake maka, Imam Abba, Yazid musulmi ne ko ba musulmi ba ne?
A Malam Salisu.
Tambayar ka nake. Yazid musulmi ne ko musulmi ba ne?
Malam Salisu, ruwa a kawo na cikin kwano ko na kwalba?
A akwai ruwa na kwalba da zai fi dan fi daɗi.
Kwalba mai sanyi, kawo mishi biyu, kawo biyu. Bismillah.
To na tambayar Imam Abba, Yazid musulmi ne ko musulmi ba ne?
Yazid musulmi ne. Musulmi ne.
Musulmi ne? Me ne fiya dan so musulmi? Me laifi na dan so musulmi?
Yanzu Bello
Saboda wannan iri wanda ya
Wurin so malam.
Na Boko Haram musulmi ne ko ba musulmi ba ne? Za ya halatta ka so su?
Waye? Su waye?
Shekau ai musulmi ne shi ma. Shekau ai musulmi ne, ya halatta ka so shi?
Eh.
Musulmi ne amma ba mutumin kirki ba ne.
Eh, haka Allah shi to musuluncin zan duba, ba aikin da yake ba.
A'a, aka gani shi yasa ka ce wani musulmi ne, amma in aka ce mutumin kirki ne, dole sai ka nuna aikin kirki da yayi. Ka gane?
To ai ba magana ba cewa mutumin kirki ko ba mutumin kirki ba ne ba. Magana miki akan cewa son su ni ko ga duk musulmi.
A'a, mutum kuma za ka so, a'a, Malam Salisu, so soyayya na gaskiya na gaske ya kamata ce da dalili ba. Ce da dalili.
Ba ka ai musulunci nake dubawa, ba shakhsiyar mutum ba.
Inda musulunci ne kawai.
Musulunci nake dubawa.
A'a, inda musulunci ne kawai.
Musulunci nake dubawa.
Mutum wanda suke sa bama suke su kashe innocent people, zaka zo ka zauna ka ce kana so su zo musulmai ne?
A ce kawai saboda
No, hankali bai doka.
Qur'ani, Qur'ani.
No, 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 no. Malam
Ba aikin su nake dubawa ba, ba aikin su nake dubawa ba. Me ya hada mu?
No, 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 no. A'a, a'a, Malam Salisu.
Ina zuwa, me ya hada mu?
Wannan wuta zai zaka taka kaya. Ka ta taka kayoyi. Abin da ya kamata ka
Zan ta kaya ba.
Yanzu ba.
Shek ta kai, duniya ke jinka.
Ka gani, bai yiwuwa ka ce kaman kai kana son Yazid, kuma an ce ka kawo wuri ɗaya irin alherin da ya yi ma musulunci, ko dai kuma ka kasa, sai ka sha musulmi ne kawai.
Shi yasa shi yasa na tambaye ka, ai yadda zaka fahimci abin, menene maudu'in?
Na, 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 Shi ne akidar son Yazid da Muawiya.
San Yazid shi ne.
To yanzu soyayya musulmi laifi ce?
Arziki da Yazid.
A inda ai inda kaka da kanka.
Maganar abin arziki muka yi, ina zuwa, maganar abin arziki muka yi ko magana muka yi akan musuluncin sa? Kuna tambaye ta ce musulmi ne, ya ce eh musulmi ne. Ta ce me laifi na dan na so musulmi? Me ya haɗa mu? Musulunci ne.
Na, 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 na.
Musulunci ya haɗa mu.
Allah, barka je.
Malam Salisu.
Dama, ban dama, ban dama.
To ka yarda Malam Abu Muhammad mutumin kirki ne ko ba haka ba?
Wannan na firgita shi, kaka.
A tambaya nake maka.
Na firgita shi.
Ka yarda Malam Abu Muhammad, ka yarda Malam Abu Muhammad mutumin kirki ne?
Brother Ford, da Allah tambaye shi.
Eh, na yarda mutumin kirki.
Kuma kana son shi?
Eh, ina son sa a wannan na musulmi.
Amma yana
Sheikh Ibrahim Zakzaky fa.
Salam.
Sheikh Ibrahim Zakzaky fa, wani kallo kake masa? Sheikh Ibrahim Zakzaky, wani kallo kake masa? Kana son sa a musulmi?
To ai ni ba da musuluncin nasa ba. Ban ma da musuluncin nasa ba ni.
To to yanzu ga Malam Abba, me yasa baka son Sheikh Zakzaky?
Eh.
Me yasa baka son Sheikh Zakzaky?
Ba ruwa na da shi.
Me yasa baka son A'a, sama haƙuri.
addinin mu daban?
Me yayi, me yasa ne baka son batun shi?
Ita ba na son saboda ni ba na ɗaukar sa a matsayin musulmi.
Ba an tambaye ka batun musulunci ba, me yasa baka son batun shi?
Kurin saboda ba musulmi ba ne ba.
A'a, dole akwai abin da ka san yayi ko kake gan yayi ko ka ji yayi, me yasa?
Shine dai ai ni ba na son su kare kan maudu'i.
A'a, abin da yasa nike A'a, yanzu ba Malam Abba, Malam Abba.
Akan abun so. Abun so Shine musulmi.
A samu hankuri. Cikin WhatsApp group na Kibla FM akwai so da yawa Malam Salisu yana kawo video maganganu na Sheikh Zakzaky, ya zo ya nuna kamar bai ƙauna abin da yake fadiwa, bai jin daɗin shi. To me yasa bai Aha, me yasa bai so ya yarda da wannan misalan da yayi ɗaya?
wanda yake wanda
Ya san yayi wannan misalan ya nuna ɗaya, shin ce kawo na Yazid kuma, na Yazid kuma ya kawo ɗaya wanda suka ka gani. Shi yasa ne bai so ya amfani da wannan abin da na Malam Salisu. Kaga ina so ka koma ka je ka karanta tarihin nan, ka zo ka ba mu amsa.
Yanzu da ca kai mun yanzu da a ce da ci aka yi maudu'in shine na zo na faɗi Yazid mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba ne, da shi kenan ka aka
A Malam Salisu, in ka ce kana son mutum, ka tuma ka ce mutumin kirki ne, to dole ne she ka lissafa aikin kirkin da yayi. Baka zuwa kawai ka ce wai mutumin kirki ne kana son shi, she ka ki ba da koda ɗaya kirkin da yayi ɗaya. A Malam Salisu, na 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 na.
Kansu na ce aqidar mu ce.
No.
Dalili na musulmai ne.
Ban ba wannan Ba ni batun musulunci, wani musulmi ne sai sa mutumin kirki ne wannan da aka duk duniyar musulmi ba mutumin banza, kuma ba criteria ba ne.
gada musulmin ne.
Ba criteria ba ne. Akwai abin da kake musamman kana wato shugabanci, akwai abin da kake yi wanda yana cikin recording ka da an zo an ce da kake shugabanci wani aikin kirki ka yi, aikin alkhairi ka sha da kamar gashi nan ka build wangan ga, ka develop ka zanga, ka yi ka zanga, kai wangan ga wani abubuwan da yake gashi nan yi record, amma an ce ka kawo ɗaya ka kasa. Malam Salisu, Malam Salisu, no, no, no.
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa yanzu Mustapha Fuad.
Dabino, ya dabino.
Dukkanin musulmi ne mutumin kirki?
Zan kawo maka dabino, ita magana. Bismillah.
Ina zuwa, Mustapha Fuad. Nace dukkanin musulmi ne mutumin kirki?
A kada ka ba kanka amsa, ai ni na ce da aiki ne za gane, da aiki ne.
Dukkanin musulmi ne mutumin kirki.
A hujja na kanka, ni na ce da aikinka ne za gane ai.
Tambaya ne.
A'a ba.
Amma menene ya haɗa mu?
Aikinka ne za ka, ni da ka ce wani mutumin kirki ne, sai ka nuna kirkin da yayi da alkhairin da yayi.
In dai duk rashin kirkin mutum duk kirkin mutum.
Dama ne magana?
Malam
In dai aiki, in dai bai wani aiki.
Malam Salisu. Malam Salisu.
Na'am.
Ga Kabi dabino.
Na'am.
Malam bai magana, ga dabino.
Na'am. Wato Mr. Fuad, manzo Allah alaihi salatu wassalam bayan ya zo da addinin musulunci kuma ya zo da kyawawan ɗabi'u wanda har arna ma Christian da Yahudawa sun yadda akan haka. Haka ne Brother Fuad. Kaga ɗabi'u masu kyau suna nuna cewa wane ne mutum. To shi yasa muka ce wanda Sheikh Salisu ta kai ya ga mana wata ɗabi'a mai kyau ƙwaya biyu wadda Yazid yayi, wadda zai tabbatar da cewa mutumin kirki ne, ya kamata ka so shi.
Don Allah ɗaya ɗaya ne, kaka mai da shi biyu, ba kai ɗaya magana zance biyu.
Wannan kawai shine tambaya ta aka
Guda in faɗi guda biyu?
Zai faɗi guda biyu.
A'a, biyun kake so? Kasancewarsa musulmi. Ka ji ɗaya?
To.
Ka ji ɗaya?
Ɗaya.
Kasancewarsa musulmi. Ka ji ɗaya? Ka ji wannan saboda musulmi ne ko?
Sannan ya kai iyalin manzo Allah Madina. Shine.
Ka ji ɗaya? To ga biyu da Mustapha Ali ya faɗa. Wannan abin kirki ne. Domin ya tsare dinanansu da gurin wa, da gurin 'yan Shi'a.
Ya salam.
Na Hussein. Sai ya ba su tsaro, sai aka ɗauke su aka kai su Madina.
Sheikh ta kai Allah mai da kai gida lafiya. Allah mai da kai gida lafiya.
A wannan.
Alhamdulillah,
Malaba. Malaba gida tafiyar da zai yi kai gida da ya ji wuya, sai tuntube zai ta yi hanya. Wannan abin da tuntube zai
Ya gama taka kaya ne. Ya gama taka kaya, Brother Fuad.
Mun gode maka Malam Abba, Allah saka da alheri. Malam Salisu, ina ce wato ya kamata ka gane point da kake son ka make nan, ni ina gan kaman kila akwai wannan amsoshin cikin littafin tarihi, kai dai ba ka karanta wannan ɓangare ba ne.
Akwai su da dama.
Amma ni bai ban mamaki.
Ban karanta ba gaskiya.
Gaskiya bai ban mamaki da kuma ja duba kuma ka kawo su, bai ban mamaki. A gani, amma in aka kawo shi nan ya fi taimaka, ka gane ko, yana taimakawa a gane kuma a gan kaman gashi nan. Ga wani kira nan, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina wuni?
Lafiya kalau dan waya, sunanka, daga na ke kira?
Sunana Modu, ina kira daga Zaria, Nigeria.
Daga Zaria, to malam yi magana, Malam Salisu na saurara.
Muna son tambayi Malam Salisu abu da ya ansa.
To ina ji.
Yana saurara kenan. Da aka kashe Imam Husaini a Karbala, in Yazidu bai da hannu, wani mataki ya doka akan kisan da aka yi mishi?
Ka ji tambaya?
Ina jin ka.
A ba na amsa.
Ok, amsa yake buƙata?
Eh.
To lokacin da aka kashe Sayyidina Hussein, Allah ya kara masa yadda. Sayyidina Yazid ya turo an zo an tafi da su, ya kai su fadarsa. Ina zuwa sai ya ce ya hau kan mumbari ya wa mutane jawabi yanda aka fitina ta faru. Ya gama masa bayani, ana cinye lokacin sallah ya yi sallah. Aka tashi aka yi sallah, sai ya gaya masa cewa a Allah ya tsine wa Ibn Marjana, wallahi ba ni na umarce shi ya kashe ka ba, ba ni na umarce shi ya kashe mahaifinka ba. Kana ji na?
Malam Salisu, wannan shine a fadan shi wani iri hukunci aka yi masa don kisa shi? Wani iri hukunci aka yi ma wanda ya kashe shi?
Tsaya tsaya tambaye ka. Kana ji na?
Ai kai ne malami, kai ne kake zaune kai.
Kana ji na? Eh, tambaya nake son ne maka, tambaya nake son ne maka, ita ta fito da wannan amsar karara. Lokacin da aka kashe Sayyidina Hussein, Sayyidina Usman, Allah ya kara masa yadda. Sayyidina Ali shine shugaba a lokacin. Wani irin hukunci ya wanda suka kashe Sayyidina Usman?
A'a.
Inda gaskiya tambayan Malam Salisu yana da muhimmanci. Inda wannan tsari ake bi a gane kana da hannu ciki ko baka da hannu ciki, kaga wannan kuma yana tambayanka Sayyidina wato Osman da Sayyidina Ali ya zo, wani hukunci shi kuma wani mataki ya ɗauka. Very good question ne. Amma kai kamata ka bashi amsa sannan shi ka ba eh. Na'am dan wa.
Brother, kana ji?
Muna jin ka.
Duk wanda ya zo ya zauna A fadanka ai shi malami ne.
Gaskiya ne.
Kuma duk wanda yake, ba duk wanda yake tambaya malami ba ne.
Haka ne.
Mai tambaya ba lalle ya zama malami ba, amma wanda ya zo ya zauna yana karatu, kowa ya tabbatar shi malami ne.
Gaskiya ne.
Ni a nawa tunanin malami bai kamata idan aka tambaye shi bai san wanda ya tambaye shi ba, shi ya mayar ma wanda ya masa tambaya.
Gaskiya ne, ya kamata ya amsa.
Idan aka tambaye ka, ai kai tambayar da aka maka baka ansa. A matsayin ka na malami.
To tambaye amsar da zan baka. Eh, amsar da zan baka ita ce irin hukuncin da Sayyidina Ali yayi waɗanda suka yi Sayyidina Usman, irin sa Yazid yayi waɗanda suka yi Sayyidina Husaini.
Wani irin hukunci Sayyidina Ali ya yi ma wanda suka kashe?
Ai ko dai wani hukunci ne, kowane irin hukunci ne, kowane irin hukunci ne, to duk iri ɗaya ne.
Kenan baka san hukuncin da Sayyidina Ali ya yi ba kenan.
A'a, to a cika aka kace kai ba malami ba ne, ashe ka sani kenan.
A ni ba malami ba ne.
Ka sani kenan. A'a to
hukuncin da aka yi.
Eh.
A matsayin ka na malami ai ya kamata ka san hukuncin da aka yi.
Ina zuwa, wani irin mataki aka ɗauka? Ji nake shi ka fitina tsakanin Muawiya da Sayyidina Ali ko akan rashin fito da wanda suka kashe Sayyidina Usman ɗin, ko ba shi ka fitina ba?
A'a, ai wannan magana kai ka kawo shi, ni ban kawo wannan magana ba. Ni magana da na tambaye ka.
A'a, to ai ni yanzu na ni yanzu ai na kawo wani irin hukunci Sayyidina Ali ya ɗauka lokacin da aka ce Sayyidina
Malam Salisu, kai ba shi amsa tukuna, shi ya tambaye ka farko, kuma kai kuma kake kan topic. Ka gani, shi bai zo da wannan topic ba, balle ka ce kai za ka ba shi amsa gashi nan ko kuwa baka sani ba.
Shi ne magana.
To, amsar da zan ba shi Mustapha, kana ji? Duk abin da muke yi ya kamata mu tsaya a cikin maudu'i. Ka gane? Ka kamata wannan kusa abu uku aka cakuɗa a lokaci ɗaya. Ka kashe Sayyidina Hussein, maudu'i ne mai zaman kansa. Shi shi kaɗai. Kamar yadda azkurin na ja Abu Muhammad ne, amma abin da iso ya kawo ma ya fita daga maudu'i.
Wannan ba fita maudu'i ba, ga abin da yasa ba fita maudu'i ba. A'a, ba fitar ga maudu'i ba. Ga dalili, ga dalili. Ka san ana batun kirkin mutum da rashin kirkin shi. Ka gan dole irin wanga magana da dan wanga ya kira daga Zaria ya shigo, domin shi wannan amsan ya nuna in dai mutumin kirki ne, ya yi kirki, yana son amsa da zai gwada wannan kirki nan da adalcin nan. Cikin su ne wannan tambayan ga mai kyau ne, ba out of topic ba ne. Shi ka ba da amsa ko aka ce ba shi nan, ka karanta littafin nan ka zo da amsan daga baya. Amma wannan tambayan shiga yana nan in line, ba out of topic ba ne.
To shi sa tun farko tambayar da ne masa shine lokacin da aka kashe Sayyidina Usman.
A kai ba za ka mishi tambaya ba, shi ya kira maka tambaya.
A'a, ya kamata a'a, ya kamata Ya kamata in masa.
Wuta.
Ya kamata in masa.
Assalamu alaikum. Na faɗa assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum.
Inda na kira kai na malami, yadda ya zo ya zauna ya kira kansa malami, yana so a tambaye shi ya ba da ansa, bai kamata ni ya tambaye ni ba.
Gaskiya ne.
Ba duk wanda ya tambaye ka malami ba ne, amma wanda ya zo a sunan malanta zai karatu, kowa ya yarda ya shaida shi malami ne. Ni abin da nake so daga wurinka, in baka sani ba, ba laifi ba ne ka ce baka sani ba, wallahi zan ga darajar ka sosai.
Ya faɗi, ya faɗi da
Ina zuwa. Kazu na faɗa na ce ban karanta tarihinsa ba, amma saboda abin da wata wannan sigar ko da ni na riga na san waye dan shi'a, kaji dan shi'a ni karanta shi ne ba akan titi na tsinci abubuwa, karanta dan shi'a ne. Shi yasa sanin halin dan shi'a da nai zuwa inda wani shi sa na irin sigar tambayar da yayi.
Mai kira, muna ji.
Irin sigar
Na'am.
Yi magana.
Yi magana, yi magana mai kira.
Abin da nake so in ce, da Allah a duba maganar da yake a ma'aunin ilimi da hankali. Ya za ka, misali yanzu kai Brother Fahad, in zan zo in zauna in yi bayani akan ka, ya kamata na san waye Brother Fahad.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Zan iya ba da labari akan ka in ce ya yi makaranta kaza, ga uban shi, ga uwar shi, a wurin kaza aka haife shi, ya yi makaranta kaza, bayan ya gama secondary school ya yi kaza, ya yi kaza, zan iya ba da labari a rayuwarka.
Gaskiya ne.
In har zan zo in zauna in yi an ce ban san, ban karanta kan wane ba, ina gani bai kamata ka zo ka ce kai za ka kare Yazid ba.
Eh, wurin nan gaskiya akwai shigowa kaya. Akwai shigowa kaya wurin.
To, ni ma abin da nake gani.
Eh, amma ya duba daga baya ka kawo. Ya kawo.
Gaskiya ba wai ina magana, ina malam, ba wai ina magana in tozarta malam ba ne.
A sam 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 sam, ai Malam Salisu yana da very kind, ya fahimce ka, kuma ran da zai je buɗe littafin nan shi ya kawo su. Ya kawo, ya gani, ya zo faɗi. Eh, ya zo.
To, na gode, Allah ya saka.
Amin, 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 mun gode ƙwarai. Malam Salisu, Allah saka da alkhairi. Wato kaga na ji daɗi yanda abin da baka sani ba baka wallafawa. Ka gane ko? Baka wallafawa don ka san akwai wani na abin da bai sani ba she domin wani abu dai she wallafa wani abu she kaga yayi karya. Kaga wannan bai dace ba. Gara mutum ba kamar da ka faɗi ba ka karanta littafin ba, in ka je ka karanta tarihin shi ka samu wannan answers nan, mun dawo on Qibla FM she ka zo ka aje muna ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Amma until wannan lokaci
Ai shi tun farko, ina zuwa, ƙarashin abu ɗaya. Shi tun farko na faɗa maka maudu'in mu shine son su. Kana ji? Da a ce magana aka kasance wani mutumin kirki ne ko wani abu yayi na kirki. To kaga wannan abu amma a ina zuwa, tsaya, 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 an ƙara sama.
duk duniya, duk
Amma me ya haɗa mu da su? Kurin musulmi ne, kuma ina son ɗan uwana musulmi. Kuma har yanzu ba wanda ya kawo abin da yake ba musulmin ba. A haka ne, Mustapha.
A duk duniya ina baka Ina baka homework.
Me yasa nake son su? Me yasa iyaka nake son su? Kasance su musulmai.
Ka tambaye wani malami duk duniya, duk duniya wanda yake yana research, ya agree da wannan maganan ga. Da ka ce wani kana son wani, kana son shi, kuma mai shi na mutumin kirki ne. Kaga dole ne shi ka lissafa kirkin mai shi, ka nuna mutumin kirki yana zama mutumin kirki saboda aikin kirki. Ka san wannan ba kan da za a yi ba nuna wannan A kai ka ce wai domin ya zama musulmi kawai, ai wannan wani rami ne na da ake bi kuma ya je da wasu daga Madina.
aikin kirkin da ya ba.
Salamu alaikum, ga bonus call. Ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum. Da wannan kira.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ranka daɗe, Mr. Fuad.
Barka ka dai, a Sheikh Ahmed ne, na gane muryan daga Cameroon.
Eh, daga Cameroon, Sheikh Ahmad kenan.
Sheikh Ahmed, sannu da zuwa, ya kake, ya iyali?
Alhamdulillah, ya kwana biyu, ya ƙoƙari, kwana biyu ka mun ji juna shiru.
Gaskiya ne, gaskiya ne, komi na nan lafiya. Eh, wani harkoki ne amma ba wani damuwa, sha alkhairi.
Eh, haka ne. Ni ma an yi na Allah jarabe ni ne, an ɗauke min wayoyin nawa, daga baya na sai wani, shi sa ka ji ni shiru kwana biyu.
Allah ya mayar maka da wayanka cikin aljanna. Allah mayar maka da shi cikin aljanna. Amin.
Amin, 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 amin.
To, bismillah.
Yawa, na ji sako da ake ta isarwa, akwai dan uwa Malam Salisu. Na kaman ana tattauna ne game da Yazid dan Muawiya, haka ne ko?
Haka ne, yana cikin maudu. Na'am.
Na wato na farko, kamar da muka sani, ina ji dan uwa ma ya gabatar da bani na cewa shi Yazid ba wai sahabi ba ne. Ba sahabi ba ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da kuma yana da kyau mu gane ka'ida, mutum ko da ce ma ba musulmi ba, mu sani cewa ba wai sharri ne gaba ɗaya tattare da shi ba. Yana da alkhairin sa kuma yana da sharrin sa. Shi dai yanzu ya danganta me ya fi shahara ga mutane. Wasu zaka ga an fi bayyana mutane sharrin mutum, abin da ya wanda bai da kyau. Wasu kuma zaka ga an fi bayyana musu abin da yake mai kyau, shi zamanto sharrin sa ma ba a ganin ba. To dangane ga abin da ya shafi Yazid kuma, shi na jara tambaya kamar wani alkhairi ya taɓa yi. To kaga duk wanda ya irin wannan tambayan kaga kenan bai san tarihi ba, watakila kuma yana so ya sani ne. Wani zaka ga a bai san tarihi ba ne ba. Ya danganta da irin tasirin da ake bashi na tarihi, shi da wanne ya dogara ya tambaya. Wani kuma a'a, yana so ya sani ne. To amma ko shakka babu, wai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi kaɗan daga cikin alkhairin da shi wato ma'ana Yazid ya yi, kamar da malamai suka kawo. Daga ciki akwai hadisin Ummu Haram wanda take tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi na yabon wato wasu runduna na yaƙi guda biyu, manya-manya jigajigai musulmi, wanda za su yaƙi, za su tsallake teku je su yaƙi. Na farko shine na Muawiya bin Abi Sufyan, na biyu shine jagora wanda shine Yazid.
Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa awwalu jayshin yaghzul Qustantiniya maghfurun lahu. Kaga ya ce farkon runduna na yaƙi wanda za su je su yaƙi Constantiniya, wato ƙasashe irin na Sham a wancan lokacin da za su faɗaɗa daular musulunci, shi Annabi ya ce maghfurun lahu, wato Allah wasala ya gafarta musu. Kaga wannan ke nuna za su yi abin da ba daidai ba, amma kuma zai zamo gafara ne ga Allah Ubangiji subhanahu ta'ala zai musu saboda wannan aikin da za su yi. Da yake Allah subhanahu ta'ala ba wai sharri ba wai kawai ana so ne a bayyana sharrin mutum kuma a jefa shi wutan jahannama ba, shi ba ne asali. A asalin mutum aljanna ne, amma babu laifi a same shi da wasu kusakurai. To duk malamai sun yarda cewa jagoran wannan runduna na yaƙi da aka je aka faɗaɗa daular musulunci wannan a karo na biyu shine Yazid dan Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu. To kaga wannan kaga kaɗan kenan daga cikin alkhairin da ya aikata. Idan ana ji na kwana kaman shabaka na
Muna jinka, muna jinka da kyau.
Yawwa, to ka gani. Na biyu kuma, in muka duba za mu ga cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba su mubaya'a ga mutum da ba su samu tabbas da yaƙini akan cewa ba mutumin kirki ba ne ba. Ko shakka babu, da suka yi muraja'ansa suka ga shawarar Muawiya bin Abi Sufyan radiyallahu anhu, sai suka amince tare da lura da mulahaza da dubawa cewa abin zai yi ko a yi masa mubaya ko bai kamata ba. Kaga daga cikin wanda suka yi masa mubaya'a akwai manya-manyan jigajigan sahabbai guda biyu wanda a lokacin ana jin maganan su, akwai Abdullahi dan Umar, akwai Abdullahi dan Abbas, wanda Abdullahi dan Abbas Ahlul Baiti ne, matsayinsa ɗaya da Ali bin Abi Talib a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin yadda Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu yake dan babba ga Annabi Muhammad, haka Abdullahi dan Abbas yake dan babba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma da yawa daga cikin sahabbai suka bi suka yi masa mubaya. Amma waɗanda ake ganin ru'us wanda ba su mubaya ba shine mutum biyu cikin manya-manyan sahabbai wanda an so su mika wuya, to amma Allah bai kaddara ba, shine Sayyidina Hussein radiyallahu anhu da kuma Sayyidina Abdullahi ibn Zubair. To kaga a ce mutum wai bai da alkhairi kadai a zo ana faɗan sharri kawai ake faɗa, to kaga irin wannan wanda ya san tarihi to zai gane cewa wasu akwai raunin fahimtar tarihi a tattare da su, shi yasa wato man ainihin suke jingina musu sharri. Har ma kaga mutum na tambaya wai me ya taba aikata na alkhairi. To kaga wanda ya faɗi wannan ai ka san ko bai karanta tarihi ba, ko kuma a ya tasirantu da tarihi irin na 'yan Shi'a, wannan ya sa shi yake ganin ma ai kamar shi bai da wani alheri kwata-kwata a tattare da shi. Da yawa daga cikin malamai su tawakkufi suka yi game da al'amarinsa, saboda in suka duba ɓangaren da ya na alkhairi a musulunci, suka duba kuma wasu abubuwa na rashin abin da ba daɗi tare da shi, to sai su yi tawakkufi, sai su ce mu ba mu zagin sa, kuma mu bara mu nuna masa ƙauna irin ƙauna da za mu nuna ma waliyan Allah Ubangiji subhanahu ta'ala ba. Amma ba sa umarni da a zage shi, kuma ba sa umarni da ya ta yada wato kaman ƙaunarsa, saboda kada wasu su ga cewa kaman ai gaba ɗaya shi ma ya yada alkhairi. To wannan shine dan tsokaci da na son yi akan haka din insha Allah ta'ala.
Kafin ka sauke wato Sheikh Ahmed, shi Yazid an mushi mubaya'a ne ko dai a baban shi Muawiya ya zaɓe shi a matsayin ya zama wanda zai gaje shi?
Na'am.
Mene ne gaskiyar magana?
Yanda abin yake, shi babansa shi ne mishawaran sahabbai saboda guje ma irin ficincinun da ya faru tun lokacin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, lokacin da sahabbai da aka yi yaƙi har guda biyu, aka yi ma'arakatul Jamal, aka zo aka yi ma'arakatul Siffin ko Siffaini, dukkanin su wannan abin she Muawiya ya tsota ya firgita, ya ce tun da ya riƙe mulki an samu tsawon shekara 20 ana zaune lafiya, to kada a sake sake mulkin a ce kowa ya zo ya zaɓi shugaban, a sake haddasa wasu ficina a karo na biyu. To wannan shine shi yanke shawara yake ga to tun da haka ne yayi ma ɗansa tarbiyya a irin na sarauta, mai yiwuwa zai iya ci gaba da riƙe ragaman mulki a tabbatar da musulmi cikin zaman lafiya. Wannan shine ijtihadin sa. Ba ana nufin cewa shi Muawiya ibn Abi Sufyan yayi daidai ka 100% ba, ka gane?
Na akwai
To shi zai samu sahabbai ya ce to ga
Kafin ka ci gaba, kafin ka ci gaba.
Ina zuwa.
Na'am, bismillah Sheikh.
Shi zai samu sahabbai, yawa da zai samu sahabbai shi ce ga shawaran da ni nake gani na yanki, ya kuke gani?
Bayan sun tattauna, da yawa daga cikin sahabbai suka ce sun amince, tunda lallai ka riƙe mulki tsawon shekaru kuma an samu zaman lafiya. To nan ne shi wasu kuma suka ce a'a, su suna gani a koma kamar da, idan mutum da ya rasu musulmi su haɗu su haɗa kai su zaɓi shugaba kamar da aka ɗauko a ba, amma mubaya'a a waliyul ahad dun baka mutu ba kuma kai tsara wanda zai ci gaba da mulki, su suna gani wannan abin sabo ne, ya kamata a koma kan asali. To shine saɓanin da aka samu, amma da yawa cikin sahabbai su yi mubaya'a. Kamar da na faɗa, daga ciki akwai Abdullahi dan Abbas, akwai Abdullahi dan Umar da sauran sahabbai masu tarin yawa sun yi mubaya'a ga Yazid dan Muawiya. Na'am.
Sheikh Ahmed, kuna sauraron mun Qibla FM, suna na Fuad Umar. Sheikh Ahmed daga Cameroon kenan. Sheikh Ahmed, cikin magananka ka ce wai Mu'awiya cikin abin da ya sa ya zaɓe dan shi ya gaje shi, ka ce shi a ganin shi ya mishi na Nam, ka ce
Ba na jin ka sosai wallahi, yana daukewa, eh.
Ni Ina jin ka garau.
yana daukewa.
Ka ce wai shi Mu'awiya cikin abin da ya sa ya zaɓe dan shi Yazid ya gaje shi domin ya ba shi tarbiyya mai kyau. To wannan tambaya za a ce Sayyidina Hussein shi kuma da yake candidate ne, ba ba shi tarbiyya mai kyau ba ne, sai sa ba consider shi ba. Me za ka gama wannan mutane?
Eh, yawwa, abin da za ga musu shine a lokacin shi Sayyidina Hussein ba maganan cewa zai mulki ake ba. A lokacin kwata-kwata ba wanda ake ganin ya fito ya ce yana neman mulki, duk gaba ɗaya babu. Ka fahimci wannan da kyau ko?
A
Don haka shi Muawiya abin da ya fahimta ya bai nema ba, kwata-kwata bai nema ba. Duk wanda ya ce maka ai Sayyidina Hussein ya nemi mulki, da ƙarya yi, a tarihi bai tabbatar da haka ba. Dan haka ma fito wanda Sayyidina Usman Hussein ya radiyallahu anhu yayi, sako ne na wasiƙa da aka dinga turo masa daga ƙasan Iraki. Kusan wasu sun ce wasiƙa 1000, wasu sun ce 500, wasu sun ce sama da haka. Wannan ne ya saka suka ce zo za su taimake shi yayi mulki. Ka gani ko? To wannan shine dalilin da ya sa ya ce to kada ya yi shiru, ya ɗauka su ɗauka cewa ya yi banza da maganansu. Ya nemi shawaran sahabbai. Duk gaba ɗayan sahabbai suka ce ma Husaini gaskiyan al'amari wannan su suna ga ba shawara ba ne mai kyau. In ya tafi mutane nan mayaudara ne, in ya je ba lallai ba ne ya samu abin da suke neman shi gare shi. To kaga abin da ya faru kenan. Da yawa daga cikin sahabbai suka ce kada ya je. Akwai wani daga cikin sahabbai yake ce masa ai mulki da kake ganin nan zuwa je ya same ka, ba wai kai zaka je ka neme shi ba. Wannan bayan an yi mai Yazid mubaya'a kenan fa. Ka gane ko? To aka yi ta bashi shawara, to Allah da ya riga kaddara abin da je faru je faru kenan, abin ya faru. Amma ko shakka babu a lokacin da Muawiya bin Abi Sufyan ya nemi wakilta ɗansa, kwata-kwata babu maganan ga wani nan a matsayinsa ko kamar na Hussein wanda zai ke neman mulki, babu. Kaga watakila da an samu haka za a samu watakila a ce to ya za a yi a bar Hussein radiyallahu anhu a ɗora kuma Yazidu. Kaga wannan shine.
To wannan maganan da tarihi ya nuna kaman kafin Muawiya ya hau kan kujeran, shi da wato Hassan sun samu wani misunderstanding, shi aka wani yarjejeniya. Yarjejeniyan kuma ya nuna cewa kaman in bayan Yazid, bayan shi Mu'awiya, zan ce bayan Mu'awiya, inda akwai Hassan da rai, wannan shugabancin nan ya koma wurin Hassan. In dai babu Hassan, wai yarjejeniya ya nuna ya tafi wurin Hussein. An yi wannan yarjejeniya ko ba yi ba?
Eh, wannan shi a su suke faɗa, ba yi wannan yarjejeniyan ba. Ya gane ko? Ba yi wannan yarjejeniyan ba. Ya ba yi ba. Duk wanda ya ce an yi kuma shi so ya kama mana. To ka san su dama yan shi'a su suna da komai nasu iri daban. Amma wasiƙa ko shakka babu mu kanmu mun karanta wasiƙu da kuma yarjejeniyan da aka yi cikin tarihin khulafa ma na Imam Suyuti ya kawo. Akwai littattafai da dama tarihi da suka magana kai sun kawo. Amma babu cewa wai ai daga baya za a dawo da wannan. Wato abin da aka yi a ka'ida shine idan Muawiya radiyallahu anhu ya rasu, za a bar musulmi su zauna su yi shawara su zaɓi shugabansu. Wannan shine asali. An gane ko? Amma ba wai cewa aka yi za a da shi gurin wato mana gurin Ahlul Bait ba, ba haka ba ne. Shi dai da yawa daga cikin sahabbai ko kuma wayanda suke a wannan lokacin sun ɗauka cewan bayan Muawiya dai za a sake zama a zaɓi shugaba, watakila a nan shugabanci sake dawa hannun Ahlul Bait. Wannan tsammani ne aka dinga yi. To shi yasa kaga lokacin da Muawiya ya zo ya ce yana ganin a yi ma ɗansa mubai'a, wasu suka ɗan fara ganin cewa kai, wannan ya saba ma ka'ida. Ka gane? Amma shi kuma maslaha ya gani, ya ga cewa to tun da ana zaune lafiya gara a ci gaba da zama haka. Yasa da yawa daga cikin sahabbai suka amince masa suka yadda, wasu kuma suka ce a'a, su suna ganin a bar musulmi su zaɓi shugabansu.
Shi yasa yanzu da Shaika wato Ahmed, Shi Imam Hussein, me inda shi bai da wani appetite, bai son koma wannan, bai gan kamar shi ne ya kamata zama halifan nan, bai contest ba, me yasa yaki yi ma Yazid mubaya?
Yawwa, to kaga wannan tambaya ne mai kyau. To shi abin da Husaini ya gani cewa yayi asali abin da aka sani shine za a iya ba ma al'umma shawara a ce to mu muna ganin ku zaɓi wane, kamar da Sayyidina Abubakar ya yi umarni, ya yi ma sahabbai umarni cewa su zaɓi Umar dan Khattab, an gane ko? Na uku kuma shine kaman Sayyidina Usaini, Sayyidina Usman radiyallahu anhu yana, Sayyidina Umar kai da ya zo rasuwa, shi ya kira wasu adadin sahabbai guda shidda, ya ce to ku al'umma musulmi, bayan na kuma ga Allah, ga waɗannan mutane guda shida wanda cikin su ku zaɓi shugaba. Ka gani ko? Bai ayyana musu wani ba. Yawa. To haka kuma da shi ma kanshi Sayyidina Usman ya zo ya rasu, shi ko dama kwata-kwata dama bai ce in ban nan ku zaɓi wani ba, a shi dama kashe shi aka yi, kuma bai samu yayi wata wasiya na musamman game da shugabanci ba. Haka Ali bin Abi Talib shi ma da ya zo ya bar duniya, shi ma har da kanshi bai ce a zaɓi wani na musamman a ce ko ga wani bayana ku ba mu wani, a'a, ana barin shugabanni ne su zaɓi nasu. Shine sai na Husaini ya ga cewa to bai kamata a ce tun yanzu kana raye kai ma wani muwaye ba, wannan sabon abu ne cikin Khulafa'ur Rashidin ba taɓa samun wanda ya haka ba. Kaga shine dalilin da yasa ce yana ga wannan an saba ma ka'ida, dan haka shi bai zai mu baya a haka ba. Shi sa daga cikin abin da ya faɗa ma ya ce shi ai ire su saboda matsayin su ba za su yi mubaya'a a ɓoye ba, za su je ne cikin bainin jama'a su nuna mutane cewa su yi mubaya'a. To yanda aka yi alkawari kenan daga ba, ashe su a manufansu ba su so su yi wannan mubaya'a saboda suna ga ya saba ma ka'ida. To wannan shi sa suka gudu suka koma Makka da shi da Abdullahi ibn Zubair. Ka fahimci dalilin da yasa bai mubaya'a ba kenan. Cewa ana barin musulmi ne su zaɓi.
Shi Hussein, ina find shi difficult in believe kamar shi bai nuna interest cikin wannan position ba, domin kagan da ya tashi aka ja kashe shi daga Karbalan nan, inda za shi nan tarihi ya nuna kaman za shi kuma ne ya je zama shugaba. To shugaban suwa? Na musulmai ne ko da wasu mutane Indiya ne ko Chinese ne? Shugaban suwa ne ne?
Na'am. Eh, to na ji kaman kana magana yake yana ɗan daukewa kaɗan.
na ce Jika manzan Allah Sayyidina wato Hussein, ka ce shi bai nuna kamar yana son shugabanci ba, balantana ma a ce wai an hana shi ba, ka ce bai nuna ba, bai show interest ba. To shi nake cewa kaman ina finding shi difficult in believe, domin me yasa? Domin da aka za ka kashe shi daga Karbalan nan, wannan wurin nan yana tafiya za shi wani wuri, kuma in ya kai wurin nan kuma tarihi ya nuna kaman za a nada shi a matsayin leader. In dai bai da interest ne, me yasa dai je wurin nan su je su nada shi a matsayin wato shugaba? Kuma in sun nada shi kuma zai shugabancin musulmai ne ko dai zai shugabancin mutanen Indiya ne ko Chinese? Abin yana da confusing. Bismillah, Sheikh Ahmed.
Babu confuse gaskiya. To shi da kamar da na faɗa, wanda ya karanta tarihi zai fahimci abin cikin sauƙi. Wato shi rashin Mu'awiyan Sayyidina Hussein shine ba ma wasu daga cikin mutanen Iraki ƙarfi na cewa to su ko dama ba sa son shugabancin Yazid, ka gane ko? To kuma fa inda aka kira shi aka ce ya je, a nan ma fa akwai shugaba fa. A nan ma akwai shugaba. Yanzu kamar misali a yanzu wani fa a yi masa alkawarin wai ya zo Amerika a zaɓe shi a matsayin shugaba, kuma alhali Joe Biden yana nan misali, kai aka gani?
Eh, amma ya amince dai kamar ya zo su nada shi. Imam Hussein ya amince.
Yau.
Tunda ya amince, bi ma'ana yana da interest kenan. Na'am.
Ina zuwa, ina zuwa. To ai abin da suka yi sa ya amince saboda ganin wasiƙu da aka yi ta turo masa yayi yawa matuƙa. Kuma kaga abin mamaki, she tambayi, bai yanke hukunci shi kadai ba, she tambayi shawaran duk sahabban da suke a wannan lokacin gaba ɗaya, ba wanda ya ce masa wannan abin tafi akwai alheri. Suka ce masa, wane kai kaga can gurin fa akwai shugaba fa, yanzu in ka je can ficina ne zai faru, kuma mutanen nan mayaudara ne. Suka ce ka duba ka ga su suka kashe mahaifinka fa Ali bin Abi Talib, su suka kashe dan uwanka, yanzu kuma kai har yanzu wannan bai zama maka darasi ba, ka yadda da su. Kaga Gane ko? Wato ana ta nuna masa cewa a tafiyar nan ba alheri ba ne, amma abu ne wanda Allah ya riga kaddara. Shine kaga ai tun Annabi na raye ya malaika Jibril ya zo masa da ƙasa, yake ce masa ga ƙasan da za a kashe jikanka Husaini kenan. Wato abu ne Allah ya riga kaddara kawai. Amma ba haka ba, babu abin da ba gaya Husaini ba na cewa wannan tafiyan ba daidai ba ne. Sannan dan uwansa kuma fa Muslim bin Aqil, shi ma fa kashe shi aka yi, wanda an tura shi fa, ya tura shi je ka ji min mutanen da me suke ciki ba. Bai dawo ba, ashe an kashe shi. Kaman kai ne fa wai ka zo an ce ka zo Amerika da za na ka shugaba, she ka tura dan aike je ji maka mai mutane suke ciki a cikin gari. Da ya je can kuma aka kashe dan aikin. Kai yanzu me ke nuna maka kenan? Kenan ba alheri ba ne. Haka ne ko ba haka ba? To ƙarshe dai she gane yaudara ne, ya gane yaudaran su suka yi. To amma lokacin da ya gane yaudara ce, ashe abin da sahabbai suka faɗa gaskiya ne. To a lokacin kuma lokaci ya riga ƙure. Don haka ma she ba su sharaɗi guda uku, ya ce to amma tun na fahimci maganan nan, ashe ba haka yadda na tuna ba ne. To abu ɗaya nake so, ko ku bar ni in shiga gari in je sun gulla na, shikenan in zamo ɗaya daga cikin 'yan gari kawai, wato ma'ana ba a matsayina na na zo don in shugabanci ba, ɗaya kenan. Ko kuma ku bar ni in koma Madina, ko kuma ku bar ni in je in yi mu Yazid mubaya'a. Yanzu kan na gamsu ya kamata yi ma Yazid mubaya'a, tunda na fahimci kuma yaudara ne. Kaga abin da ya faru kenan. An fahimci wannan? Ashe ba ana ce mutane Yazid bai cancanta ba ne, shi dai a lokacin an riga an ɗora shugabanni a matsayi. Yanzu kai in ka zo ka ce za a yi shugabanci, to juyin mulki za a yi, juyin mulki kuma me fitina ne. To amma shi Sayyidina Hussein ya yarda da su ne matukan yarda, shi ɗauka cewa za su taimake shi ya juye wannan, a yi wannan juyin mulkin, shi ya ɗare mulki. Ka gane ko? Amma a babu na yaudara ne, amma shi bai tuna haka.
Kana gwada kaman shi ya yarda za shi yi kudeta kenan, shi Imam Hussein.
Eh, ka yawa, kamar yadda su suka nuna masa cewa ka zo mu za mu taimake ka ka yaki wannan gwamnatin ka kafu. Kaga abin da suka faɗa kenan. To shi kuma shi ya ce za su taimake shi. To lokacin ma da za a kashe shi, shin da ya faɗa mu ce ina ko kuka ce in zo za ku taimake ni? She kowa wannan kalli wannan, wannan ce a ni babu ruwa na, ba ni ba ne. Wannan ce ina kai ne da sunanka, ga sunanka kace yanzu. Ya ce a she cire ka a gurin. Me yasa? Saboda an yi musu alkawarin kuɗaɗe da za a ba su, she suka canja ra'ayi.
Amma wannan
Sheikh
Ahmed, wannan kuma za a ce kamar ya nuna karara kaman bai yarda da shugabancin Yazid ba kenan, domin inda ya yarda da shugabancin shi ne, bai zuwa ya ce za shi wani wuri shi kuma a nada shi. Ko da an ce wanga sun yaudare shi ne, tun da ya yarda kamar za shi a nada shi, bi ma'ana wanda ke kan nan bai yarda da shi ba kenan, Sheikh.
Yawwa, to ai magana kenan, bai yarda da sun ba ne ai. Shi dama shi na dama tun lokacin Muawiya da su yarda mu baya a shi na gaya maka
kuma bai yarda kuma bai yarda da shi ba, kuma shi kuma yana ƙauna wannan position. Ma'ana magana kenan, inda bai ƙauna ne da bai zuwa ji a ce a nada shi.
Abin da nake nufi, wato shi bai yi ma Yazid mubaya'a ba, ba wai don Yazid bai wai bai cancanci mulki ba ne, a'a, shi dai yana ga shi bai masa mubaya'a ba, kuma ya kamata a bar musulmi su zaɓi shugaba. To kaga da musulmi gaba ɗaya suka haɗu suka zaɓi shugaba bayan mutuwar Muawiya, kaga Husaini bai zai nuna cewa baya
A'a, ai wannan maganan nan ba zan ce haka Hussein yake tunani ba. Ga dalili, da inda kaman tunanin nan Hussein yake yi, da haka kira shi ya je a nada shi shugabanci daga Iraqin nan, da bai zuwa, domin wannan tsarin kuma ba musulmai duka ne za su shawaran ba. Ka gane ko? Shi kuma su za su kira shi su je su nada shi. Shi yasa wannan na gwada kan ba tunanin shi kenan ba, Sheikh. A duba maganan da kyau.
Na'am, nake ne nake faɗa, nake ce tuna maganar mu ɗaya ne, nake ce maka haka ne. Shi dama Yazid, wato Husaini radiyallahu anhu bai yi ba ma Yazid mubaya'a ba. Kaga kenan ashe yana da yanci kuma da zai iya neman shugabanci idan ya za a taimake shi. Kaga kenan shi ba wai yana nufin bai yarda da Yazid a matsayinsa na shugaba ba, a bai yarda da yanda aka zaɓe shi ya zama shugaba ba, tunda mubaya'a aka yi ma Muawiya bin Abi Sufyan kafin ya rasu, shi tun yana raye ya ce to ina yi mana mu baya. To Shehu Hussein ya ga cewa wannan ya saba ma ka'ida, ba wai yana zargin ko Yazid da wani sharri ba ko wani ba.
To Wanda Hussein ya je za a ja mishi da shi ma ya saba da ka'ida ko bai saba ba?
Na'am.
Wanda Hussein da za shi Iraq a ja mishi nan, shi kuma ya saba da ka'ida ko bai saba ba?
A gaskiya duk malamai sun yarda cewa ya saba ma ka'ida.
To ya shi zai je haka nan, inda haka nan ne, ya Hussein zai ce na Yazid ya saba da ka'ida, shi kuma je yi wanda yake kuma shi kuma ya saba da ka'ida? Wasu daga kaman ana so a ce kaman ya play greedy kenan, shi yana double standard kenan, wai wannan kuma cin amanan Imam Hussein ne.
To kamar me ya ci ma amanan Imam Hussein kuma?
Domin ta kaka za a ce, in ji wasu na ga kamar ta kaka za a ce shi Imam Hussein ya ce tsarin da aka yi aka nada wato Yazid shugabanci na ba kana ji na? Wai tsarin da aka bi aka nada wato Yazid shugabanci, aka nada mishi shugabanci, wai ba Imam Hussein wai ba daidai ba ne. She kuma ana zarge Imam Hussein wai shi kuma ya je ya bi wani tsari wanda shi kuma ba daidai ba ne. Ana gwada kaman ana sa paint shi kaman shi nan yana da selfish kenan, abin da ya ce nan ga ba daidai ba ne, irin shi kuma shi ya je yin nan. Aka wasu ke gani ana sa painting shi.
Malam Fuad, yanzu dai daga ba na jika da kyau, wallahi na ɗaɗɗaukewa. She mu haƙura dai a hakan da yake na ga kaman zai ja mu tsawo sosai, ko ya ka gani?
To ba komi, ba komi, mun samu lokaci da na so a bani amsa ne, amma Sheikh wai mu hakura. Wuta Kibla FM kenan, wuri ya yi zafi. Bari mu je wuri Malam Salisu, shi kuma ya shasha karatu, ya shasha tarihi, shi kuma yana da littattafan da ya duba daga baya ya dawo insha Allah. Malam Salisu, ina ce kaji dan wanka ya zo. Malam Ahmed daga
Ai ina nan na koma ni ma, ina nan na zama almajiri.
Masha Allah, kaga ya karo muna bayani shi kuma sosai. Ya kara muna.
Babban shehi malamu ba Malam Agoba, Allah saka da ya cikin manyan malaman mu wanda muke girmamawa tun a wata majmu'a mu in ka saka ta mu su ne suke ka mana kariya ga duk wanda ka mana farmaki. To alhamdulillah, cikin iko Allah ma ya zo ya ƙara warware abubuwa da dama. Allah ya saka mai da alkhairi.
Amin, amin, amin. Malam Salisu, ka kuma insha Allah na ji daɗin adalcin da ka yi, abinda baka sani ba ka ce baka sani ba, abinda ka sani kuma ka yi magana kan shi. Wannan duka yana cikin, domin kaga da ka ce baka sani ba ka je ka duba, ya fi da ka faɗi wani abun da yake ba shi ba ne, wani ya doke shi a matsayin hujja ya tafi da shi. Ka gane ko? Shi matsala ne.
To ai shi yasa na faɗi ina faɗa, ka san tun a gurfa ina faɗa cewa ni musulunci ɗaukansa ne aiki ne. Kaga ba zai yi kun da ina kare musulunci ba zo ne ƙarya ba, tunda Allah shi yake sakantawa. Me riba ta na zo ne ƙarya abin da ban sai ba na ce gashi ba haka ake yi ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Allah saka da alheri. Ina so kai muna maganan ka ta ƙarshe musallama da mutan duniya, wato Malam wato Salisu Ibrahim. Go ahead.
To magana ta ƙarshe guda ɗaya ce, kurin mu ji tsoron Allah, mu sani cewa addini na Allah ne shi yake sakantawa da shi. Magana wani ra'ayi da wani abubuwa, mutum tsakaninsa da Allah ya riga san bai san abu ba, bai karanta abu ba, amma a zo a sa shi a wata hanya wacce ko ba zai iya bincike ba, ya zo ya hau hanya ta ƙarya kuma a nuna mai hanya ya ƙi karɓa. Wannan ba daidai ba ne ba. Addini dai na Allah ne kuma shi yake sakantawa da shi. Ta ko a ji tsoron Allah ya addini dan Allah, ma ajiye siyasa ta addini, mu wa addini aiki. Soyayya Annabi ibada ce ba siyasa ba ce ba. Soyayya Ahlul Bait ibada ce ba siyasa ba ce ba. Ta ka murki wannan, idan muka wannan zamu zauna lafiya.
Mun gode, mun gode.
Wannan shine kalmomi na ƙarshe, ko a ji tsoron Allah ya addini dan Allah.
Masha Allah, mun gode ƙwarai Malam Salisu, muna ta maka salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, ina godiya Mustafa.
Thank you. Malam Salisu Ibrahim ya zo ya engage, Allah saka mishi da alkhairi. Kuma in Allah da zuwa gaba mun dawo bayan ya duba littafin nan ya samu more references da zai bayar ya support argument shi. Suna na Fuad Umar, website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Akwai nambobin mu da ake ɗauka a kira mu duk lokacin da muke shiri, akwai kuma shirye-shirye mu na jiya, shekaran jiya, satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce duka kan wannan site din. Until the next presentation, duk da kuke sauraron mu, ina muku sallama na mutane janna. Ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.